Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hadizatu, wannan saƙo ne kai tsaye zuwa gare ki ƙanwata, wato Hadiza Gabon. Gaskiya program ɗin kina burge ni matuƙa sosai, kina ƙoƙari kuma kin zo da canji, many changes sosai a masana'antar Kannywood. Idan baki manta ba, a shekara wajen 10 ta wuce, irin program da na dinga yi kenan a tsofin jarumai irin su Ciroki, irin su wane ne, ni da Cizo Germany, sai mu zo mu ɗauko su mu posting mu ce a taimaka musu, suna sai da kunun zaƙi, suna kaza suna kaza. Lokacin ma ina ji har kin ji haushi nake da Falalu Ɗorayi a lokacin kuka ji haushi. Bai kamata uwa ina producer dan uwana ba zo in ka abin media. Kin ga yanzu gashi abin ke kuma sai kike gyara sigar abin. Ya zamanto a'a ba roƙo ba ne suke yi, ba kwaɗayi suke yi ba, tausayin su mutane suke ji har suke taimaka musu. Kin ga kin yi abu mai kyau Hadiza, ƙwarai da gaske. To amma a cikin program ɗin naki komai yana kyau, amma abu guda ɗaya ne ya ba da tsoro. Kwanaki har na yi wa Inusa Ba'azu magana na ce a'a zan zo in program da Hadiza Gabon room. To amma sai nake tsoron ina da iyayen gida guda biyu, ana cewa zaɓi guda ɗaya a ciki. Kin ga duk a Kannywood shekara ta kusan 25 a wannan masana'antar ina film producing. Ba wai fitowa nake acting ba. To amma kuma akwai da suka taimaka min ba zan iya manta da su ba a duniya, a zuciyata ina matuƙar ƙaunar su. Baba Hayatu wanda yi min fim Akasi, ya ban kuɗin, ya ban komai da komai, na sa jarumai su Saima Muhammad su Jan Kunne, lokacin ya welcome back ɗin Jan Kunne kenan a shine fim ɗin Akasi. Da sauran jarumai sama da mutum 100 nawa na kashe, aka kashe wannan miliyoyin kuɗin aka yi. Ya taimaka rayuwata kuma yake kira na yake ban shawara mai kyau ko ina so ko ba na so. Sannan ina da mai gida MD Tauraruwa TV, ya taimake ni shi ma a fim da aka yi Madubi ne wa producing. Yi min komai da komai na rayuwa, ya ban program ina yin aikin jarida a Tauraruwa TV. To yanzu aka ce zaɓi guda ɗaya a ciki, wa zan ɗauka a ciki? Ai ba zan iya faɗa in ce wai ina son wane ko ba na son wane ba, domin duk taurari na ne guda biyu. Amma dole akwai wanda ka fi so a zuciyarka, wannan suka bar shi a personal. To amma da za ki sha abin nan ki ɗan gyara abin, ki ce waye best ɗinka. To in ka ce waye best ɗinka irin wanda ka fi so ko wace ce, to mutum zai iya faɗan wane. To gari da yawa dan ni na gani ba a faɗi sunana ba, zan iya cewa a mutanen da yawa kuma bi akwai abin da yi masa ya ji daɗi. Shawara ce wannan. Za ki ce me yasa producer ai muna WhatsApp ba gaya min a WhatsApp ba, a zamani ne ya zo maybe saƙon zai fi zuwa gare ki in bidiyon ne. Maybe akwai da su tagging, sannan kuma a WhatsApp an miki yawa da mun daɗe ba mu gaisa ba. Kuma kin ga da ba ma shiri muke da ke ba, amma yanzu kina daga cikin ɗaya ta biyu a Kannywood wanda nake ƙauna a zuciyata gaskiya. Hadiza ina son ki wallahi. Ba dan Allah nake son ki, saboda kina da karama da mutunci da wasa da dariya da sauransu gaba. Da Allah ɗan gyara wannan abun nan, zaɓi guda ɗaya ɗin nan. Wallahi shine ina ganin in wani fa ije ya zaɓo fa za a yi masa gulle su tsiya. Tabbas ko ni ne in ga na taimaki mutum na masa abin arziki, ƙarshe ya ji ya ce ba ni ike ƙauna ba, akwai wanda ike ƙauna, to akwai sauran rina a kaba. Ɗan tallafin da nake ɗan bayarwa zan janye shi. Tunda kin ga irin sahabi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai na Abubakar, lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙazafin nan, sai ya ce wallahi ba zan ƙara ba wa wannan ɗan uwansa ne ma abun da yake bashi ba, saboda shi fakiri ne ba shi da kuɗi a zamanin Manzon Allah sallama. Wanda suka dinga zuzuta maganar Nana Aisha ta yi kaza ta yi kaza, sai Allah ya saukar da aya cewa bai kamata mawadata dan an musu laifi ba su ce kuma sun daina taimakawa wanda suke masu rauni. To sai ya ce ya janye wannan kalaman nasu. Don haka ni ma to kina daga cikin best ɗina, ƙanwata Gabon, ne miki fatan alkhairi. Sai na zo inda zo kike gaya min wannan tambayoyin guda biyu ɗin ba zan faɗa ba gaskiya, saboda kar a je a samu matsala. Ina gaida kuma iyayen gidana, duk da ni a Kannywood daga farko har ƙarshe duk mutane na ne wanda matsala da kowa, mata da maza, wanda kuma ne wa laifi ma a Kannywood ku yi haƙuri. Yawwa, tunda akwai wanda zai ga wani ko bidiyo ko abin da ya ji haushi, a'a kun san halina, kun san ya nake. Zan yi, zan yi, ba zan ba, ba zan ba. Yauwa ni an min laifin ma yafiya nake ni kun sani. To kuma duk wanda ne wa laifi ma ya yafe min.